Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau tambayar da muke ɗauke da ita ita ce, kai da abokinka ne kuka taho a hanya kuna tafiya, sai 'yan fashi suka tare ku. Kai ka samu hanyar guduwa, shi kuma bai samu ba, kuma gashi da makamai a jikinsu. Idan kai ne, zaka gudu ka bar shi ne ko zaka tsaya? Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wani tashar tamu mai suna AMD TV Hausa. Na gode. Kamar kai ne yanzu kuna tafiya kai da abokinka, sai 'yan fashi suka tare ku. To kai ka samu hanyar guduwa, shi kuma bai samu ba, kuma gashi da makamai a jikinsu. Idan kai ne, ya za ka yi? Za ka tafi ne ka bar shi ko za ka tsaya?
To ai ceton kaina zan yi wa. Yaushe zan tsaya kuma tunda ni na samu hanyar guduwa, ai dole in tafi in bar shi.
Kana nufin kenan tafiya za ka yi ka bar shi?
A tun dai na san kashe mu za su yi, amma ba kashe mu za su yi, sai in tsaya in taimaka masa.
Amma fa ka san abokinka ne fa, ba amana kenan?
A yau ne ita ce amana. Mu tsere ai bi babu. Ai ba za a yi bi babu ba. Ni ai A haka ne, gaskiya ne.
Haka ne? Ne kuna tafiya kai da abokinka, 'yan fashi suka tare ku. Kuma kai ka samu damar guduwa amma shi bai samu ba. Ga kuma suna tare da makami 'yan fashi nan, zaka iya guduwa ne ka bar shi ko zaka tsaya ne ka cece shi?
To magana gaskiya, tun da ba kanan ubana ne, borewa zan.
A sai ka tafi ka bar shi kuma abokin naka?
Da mu mutu mu biyu, gwamma ya mutu shi kaɗai, ni in dawo in bada labari, ko ba haka?
Haka ne?
Kwarai kuwa, magana ta haka take.
Ka tabbata?
Kwarai kuwa, dan ni ne mai kamfanin Interlock. In ban nan kuma ba za a sayar ba, saboda ni nake riƙe da gidanmu. To in muka mutu mu biyu, ake ga an yi biyu babu. Amma
To mun gode sosai. Inda kai da abokinka kuna tafiya sai 'yan fashi suka tare ku. To kai kuma kana da halin guduwa, shi kuma ba shi da halin guduwa. Ga kuma makamai a jikinsu, zaka iya gudu, zaka gudu ne ka bar shi ko zaka tsaya ka cece shi? In kai ne, ya zaka?
Ha ba shi ɗin banza, me zan tsaya in cece shi? Ai kawai kowa ya sa ta kawai ya nemi mafita. Ni mafita ta zan nema, shi ma in yayi ƙoƙari ya tsira shi kenan.
Ba za ka iya sadaukar da ranka ba kenan akan shi abokin naka?
To ai ni kawai raina kaɗai zan iya ceta, ba zan iya ceton nasa ba. Shi ma in ya samu dama kawai ya sa ta, in bai samu ba kuma su kashe shi ni su bani.
Haka ne?
Eh, ai so so ne, amma son kai ai yafi.
To mun gode. Kai da abokinka ne kuke tafiya sai 'yan fashi suka tare ku. Da suka tare ku, kai ka samu damar guduwa, shi bai samu ba. Kuma gashi 'yan fashin da suna ɗauke da makami. Guduwa za ka yi ka bar shi idan kai ne, ko kuma za ka tsaya ka cece shi?
Zan tsaya in cece shi. A matsayin shi na aboki na, zan iya sadaukar da rayuwa ta in cece shi.
Ka tabbata za ka iya yin hakan?
Na tabbata.
Kai ne kai da abokinka kun taho kuna tafiya sai 'yan fashi suka tare ku. To kuma kai kana da halin yadda za ka yi ka gudu, shi kuma ba shi da hali. Kuma gashi 'yan fashin nan da makami a tare da su. Guduwa za ka yi ka bar shi idan kai ne, ko kuwa za ka tsaya ka cece shi?
Eh, gaskiya dai saboda abokina ne, a yanayin shakuwar da ne da shi, zan iya yin iya ƙoƙari na in ga na fitar da shi daga ciki.
Za ka iya tsayawa kenan ka fitar da shi?
Zan iya tsayawa, eh.
Duk da wani haɗarin da yake tare da kai, ga kuma makami a jikinsu?
Zan iya ɗauka saboda soyayyar da nake mai a cikin zuciyata, a cikin
Za ka iya sadaukar da rayuwarka kenan akan shi?
Akan abokina ba. In dai akan abin da nake so a raina ne, to zan iya sadaukar da rayuwata akai.
Ka tabbata za ka iya yin haka?
Na tabbatar.